Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da wannan lokaci, ga kanan labaran. ASUU ta ci gaba da yajin aiki duk da barazanar gwamnati na kin biyan malaman albashinsu, daidai lokacin da NLC ke barazanar mara baya ga ƙungiyar. Rahoton cibiyar Moody mai bin diddigin tattalin arzikin ƙasashe ya ce ƙasashen da ke amfani da kuɗaɗen sefa na cikin gagarumar matsalar gaza iya biyan basukan da ke kansu. Trump da ƙasashen Larabawa sun rataba hannu a yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza a wani yanayi da Isra'ila da Hamas suka kammala miƙa wa juna fursunoni. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Malaman jami'o'i a Najeriya sun tsunduma yajin aikin makonni 2 na gargaɗi ga gwamnati domin ganin ta biya masu bukatunsu. Wakilin a Kano, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, ya ziyarci Jami'ar Bayero domin ganin halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Yajin aikin wanda na gargaɗi ne ya biyo bayan ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ta ASUU ta bawa gwamnatin Najeriya kan ta biya bukatun da ta gabatar tare da aiwatar da yarjejeniyoyi da suka cimma a lokutan baya. Tuni dai ɗaliban na Jami'ar Bayero suka fara haɗa nasu nasu suna ficewa zuwa gidajensu, inda na sami damar zantawa da wasu daga cikinsu yayin da suke ɗauke da jakunkuna.
Wannan yajin aikin ba mu ji daɗin shi ba, sabila da gaskiya zai iya shafan academic journey namu. A samu a resolving wannan issue don a dawo a ci gaba da karatu yadda ya kamata.
Gaskiya dai abun babu daɗi, saboda wannan yajin aikin ya daɗe yana ja mana lokaci a ɓangaren karatunmu.
Comrade Ibrahim Abdullahi Usman shine shugaban ƙungiyar ɗaliban na Jami'ar Bayero.
A taimaka a duba ɗaliban, sannan kuma a dubi abin da ASUU ta kawo, sannan kira ga su kansu malaman namu su duba ɗaliban nasu.
Malam Abdullahi Ismaila uba ne da ke da 'ya'ya uku a jami'a.
Abun nan da ma'aikatan jami'a suke nema ba kai waye ya ka ba, amma mu iyayen yara kan me yana ɗaurewa.
Ƙungiyar ta ASUU dai ta ce za ta sake zama bayan ƙarewar wa'adin yajin aikin na makonni 2 domin ɗaukar mataki na gaba. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
Ta ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya ta yi barazanar mara baya ga ASUU wajen tsunduma yajin aiki muddin gwamnatin ƙasar ta yi amfani da dokar nan ta babu albashi babu biya kan malaman jami'ar. Kuda yake ƙungiyar ta buƙaci daidaita lamura ta hanyar laluma tsakanin gwamnati da malaman jami'o'in. Rahoton da cibiyar Moody da ke bin diddigin batutuwan da suka shafi tattalin arzikin duniya ya bayyana ƙasashen masu amfani da kuɗin sefa, ciki har da Nijar, a matsayin waɗanda ke fuskantar gagarumar matsala a fagen tattalin arziki, lamarin da a cewar Moody na dab da hana ƙasar iya biyan ba su kan da ke wuyanta akan lokacin. Alhaji Nuhu Abdu Magaji, mai sharhi kan lamarin da ke faruwa a sassan ƙasar ta Nijar, ya shawarci mahukuntan Nijar da su ballo da sabbin dabaru don kwaɗaitawa masu saka jari shiga ƙasar.
Ita duniya gaba ɗaya tattalin arzikin yana sarƙafe ne da juna. In ka ɗauka a yankin yammacin Afirka, kamar irin su yankin Imuwa ɗin da ake cewa, kusan ƙasashen suna fuskantar yaƙe-yaƙe na 'yan ta'adda, wanda kuma ya yi tasiri ƙwarai bisa tattalin arzikin su shi wannan yanki. Kuma dama akwai ƙasashen da wasu sun fi wasu ƙarfin tattalin arziki, wanda kuma wannan ya ɗauko tushe ne tun daga kasancewa su ba bakin gaban ruwa suke ba, wanda kuma suna akan tudu ne, kuma su ne waɗanda kuma suke fama da yaƙe-yaƙe na 'yan ta'adda. Tunda sun ɗauki ainihin tafiyarsu a hannu, sai su yi tsare-tsaren da za su sa masu saka hannayen jari su shigo. Wannan zai ba da dama a bunƙasa tattalin arziki ko da ita Nijar ɗin ko kuma ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Amma wannan duk ba zai samu ba sai an samu kwanciyar hankali, ko da wace hanya ce ya kamata a ce sun bi, ko da ta tattaunawa ce da su waɗannan da ke ɗauke da makamai, a ga cewa shi wannan yanki ɗin ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. A wannan lokacin ne duk wani ci gaba ke iya zauwa.
Kalaman Alhaji Nuhu Abdu Magaji. Akalla alkalan kotun kolin Burkina Faso uku ne suka yi batan dabo tare da wasu manyan 'yan jarida guda biyu da ke jagorantar wata kafar jarida, inda ake bayyana yiwuwar ko an yi garkuwa da su ne ƙarƙashin salon da mahukuntan wannan ƙasa ta yammacin Afirka ke amfani da shi don rufe bakin duk wani mai sukar salon kamun ludayin sojoji.